To sannun ku abokanan aiki da ƙoƙari, Baby Nice ke tare da ku a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci a karo na biyar, inda muke tare da wannan baiwar Allah bazawara da take ba mu irin labarin ta na kaddara ko ganganci, duk da dai ku ya kamata ku yanke hukunci. A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, muna miki lale marhaban a karo na biyar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda kin zo garin nan kuma kin rasa yadda zaki, kin ke ba kya so ki koma gida ba kuma kya so ki je inda ƴan uwanki suke. Kika tuna da ƙawarki cewa kina da wata ƙawa a nan, kina kunna wayarki kuma Allah ya sa ta kira ta baki kwatancen gidansu. Kin hau a da sau da nufin ki je gidansu, sai kuma kika manta kwatancen. To shi mai dan adai da sawun bai ki gaya masa inda zai kai ki ba?
Zahiri. Na san unguwar, na kuma riƙe, na faɗa masa sunan unguwar da zai kai ni. To da na gaya masa kuma na manta daidai layin da ta ce a sauke ni da kuma adireshin da ta bayar.
Na.
Sai na dinga wannan. To sai dai na rasa inda zan. To daga ƙarshe dai muna hanya sai wata take cewa kaza da kaza dai ta kama wannan, kuma mace ce wata ni tunanin ma za ta taimaka min a wannan lokacin da ta ga yanayin da nake ciki. Wallahi da waya a hannunta sai ta ki ara min in waya.
To.
Ƙarshe suka sauke ni a nan gurin.
To.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Suka yi tafiyansu, na rasa inda zan yi. Na yi hawaye ma dai lokacin kawai ya fara zubo mini. Kawai sai ga wani mutum dai kaman gaske ya zo yake cewa da ni, ya zo lafiya bai wa Allah haka nake gaya mishi kaza da kaza.
Na gane.
Kin san me ya fito daga bakin yi? Mu je dan can gurin ya ganni.
To.
Sai ya ara mun waya sa.
Eh.
Sannan in yi waya.
Ki waya.
Eh, sai ma ya kai ni har gidan.
To.
Ga motar shi. Sai nake ce mishi Allah ya sawaƙi. Baka san abin da ya fito da ni ba, kawai shine sai ka ce da ni in je da aure na ba aure na kawai in tafi. To an gaya maka yawon ta zubar na fito. Nan dai na so in tara mishi jama'a.
To.
Kawai sai ya zami ya bar gurin ya tafi. To ina tsaye a nan gurin dai na rasa inda zan yi, sai ga wani shi kuma mutumin kirki. To lokacin shi ma da ya zo sai yake tambaya ta lafiya baiwa Allah aka yi, nake ce mishi kaji kaji, ko za ka iya taimaka min dan Allah? Ya ce ba damuwa an kawo number. Shikenan sai na ce mishi babu number aka, amma dai ga ce ga layi na ya saka. Da kuɗi a layin ko babu? Na ce to da mun sai na sa kuɗi isassu sannan na fito. To sai na ce akwai kuɗi. Ya kirawo ta, na ce ya ce bari ni in ɗaga. Shi sai ya ɗaga, suka yi magana tare da shi da ita.
Eh.
Ta gaya mishi ainihin inda za su tare da waye da waye kaza da kaza.
Ta kwatanta masa.
Eh. To sai ya tare dan adaidaita sahu ya sa ni a ciki ya ce mu tafi. Ya mishi kwatancan. Dan shi ya biya ma kuɗin adaidaitan a wannan lokaci muka wuce muka tafi. To ina zuwa gurin ita kuma a shida mutum da na ce mata gashi kuma ban sani ba, ta ce kawai in dai na zo daidai nan guri ita za ta gani. Kuma bata san ni ba, ban san ta ba, bata taba gani ba, ban taba ganin ta ba.
A ina kuka haɗu to?
Eh, to ita ma a lokacin da wa'annan suka ɗauka, ita ma a nan ta ɗauki namba na ta kira ni.
A'a. To a nan ne kuka saba da ita kenan?
Eh, a nan muka saba da ita, tana ta ban shawari don wani lokacin ma za ta magana dai akan dai biyayya dai akan dan mishi da hakin nan daidai da ake dan tauyuwa.
Eh.
Dan akwai lokacin ya jawo nake cewa ita ta zo ta mijinta ya ba shi aro mana ta zo gurinsa ta ɗebe mai kewa.
Eh. To.
Sai take cewa me ya zafi haka? To kin ji inda muka haɗu da ita.
To.
Amma ban taɓa ganta ba, ta taɓa gani na ba. To da na wannan ina tsaye a lokacin da aka sauke ni, na waiga na waiga sai taron dai maza haka, ban ga mata ba saboda ya danganci kusan kasuwa anguwan nasu. Sai na ga wani mutane nake ce mai dan Allah dan Annabi bayan Allah taimaka min doyan ka in yi in kira. A ga daga katan shi dabi sai ya ki ara mini. Ya dan noki ina min dai kallon dai haka dai yaya dai, eh, sai a hankali bai ga dama ba zai iya ban wayansa ba kan mai ciki da ita.
Sai a hankali.
To ina ta dai mishi magiya ina dan Allah ce maka yanzu zan bashi, kawai sai na ji an ce wai ke ce Aisha da yake dai a haka na gaya musu. Sai na ce mata eh ni ce. Sai na ce mishi na gode Allah saka ya alkhairi, ka bar waya ka gashi ma inda nake cewa zan kira an zo an tafi da ni. Sai ya ji nauyin abun da yi mini. Sai ki ce dan Allah ki haƙuri ne tunanin dai ko dai irin wannan ina nace ba komai kawai na gode. Sai muka je. Muna zuwa dai na yi sallan magariba a nan. To daman ta san ni a baɗili. Amma ba ta san ni a zashiri ba, eh, domin komai nake gaya mata a lokacin nan bige ne.
A zahiri.
To sai da muka haɗu nake gaya mata ainihin inda nake da abin da yake faruwa.
Da sunanki na gaskiya.
Eh, da sunana na gaskiya. Ya take cewa to shikenan na gode. Amma gaskiya ba zai yi ki kwanta min a gida ba.
Kaddara ko ganganci.
Sai na ce me yasa? Ta ce saboda tsaro. Kin ga cakwakiya ce ta fito da ke. In aka tashi bincike da bin diddigi daga ni sai ke za a ce mun haɗa baki.
Haka ne.
Saboda aka tashi mu je gidan iyayena.
Gidansu.
Eh, ta kai ni gidan iyayenta, aka yi min tarba mu ta mutunci muka gaggaisa da su. Bata banni iya nan ba ta kuma karawa gaba da ni. Muka je gidan kakanninta. A nan na samu ruwa na ɗan yi wanka na ƙarasa Sallar da ban yi ba.
Mm.
A eh, na ƙara sallar da ban yi ba, ma'ana shafa'i da wuturi.
Mm.
To aka kare dan abun karya dai, muka dan kama kallo dai sama sama, dan ni kallon na ai ba zai yiwu daidai ba.
Eh.
Sai na muka kwanta. To ashe bacin nan ta kuma ta bai can gidansu labarin abin da yake faruwa. A gabana bata faɗa min ba, bata faɗa musu ba.
Mm. Eh. Eh.
Nan kuma muka dan gaisa da su da gari ya waye da safiya ta yi, dan a lokacin nan ma akwai nan bacin na irin raka ta ɗin nan za ta fita ke cewa in koma na dawo.
Mm. Mm.
To sai na haɗu da wani wannan ɗinta, ya ce ko yayanta ne ko ya suke uhu.
Mm.
A lokacin yi min magana ban kula shi ba, sai ya ga kuma kawai mun shiga gida, ya gidan da zai shiga nan na shiga.
Eh. Eh. Eh.
To shine i mamaki kuma gashi bai san ni ba.
Mm.
To tun a lokacin da ita min magana alamun dai in bashi number waya na ƙi. To akwai yara kusan diya na su uku, 'yan mata ne, eh, 'yan mata ne su ma.
Mm. Kamar ki, eh. Mm.
To tare muka kwana da ɗaya, biyu kuma ba a nan ɗakin suka kwanta ba.
Mm.
To da safiya i sai muka dawo muka wannan ɗin su, to shi ma sai sake dawowa.
Mm.
Sai yake da irin ta wannan ɗin nan yake dan gwaba mata kanwarsa, sai yake ce mata ya ce ta bashi number waya, ya ta bashi number waya ya ki.
Eh, ta.
Ta ki ta bashi, kuma na san da ni yake irin dai wannan ɗin nan.
Eh.
To duk da ban kula su ba, ai da na bashi da ba haka ba. To sai aka kawo irin ti ɗin nan. To su kuma gaskiya a yanda na fuskanta tsohuwar gidan ta hana ita, wai ba ta so a hada da madara dai haka dai a mishi dai kayan haɗi normal, amma ban da madara ba ta so.
Mm. Mm.
To shine aka bi magana ta, to haka ake shan shi ba tare da ruwan madara ba.
To.
To sai aka kawo.
Mm.
To na sa shi a gaba ina tunani shi a nufin shi saboda babu madara ne ban sha ba.
Oh, eh.
Eh, to shine sai ya gwaba min, sai yake dan mun gwabi haka. Ai kin gani da na kawo da na ba har da cewa da kanwata sa da kin ban numban da madara ba ta miki wuya a ci ba ai.
Mm. Ya ce.
Eh, da kin ban numban ki da madara ba ta miki wuya a ci ba.
Mm.
Kuma Allah yi auren ki zan kin ga zaki sha madara sosai.
Eh.
Ni gidana ba za a babu ko babu bakin shayi ne menene.
Mm, mm. Irin abin nan dai.
Eh eh, idan ta gwaggwaba min haka su kuma suna dai dariya dai haka.
Mm.
Duban kula su ba da abin da suke min. Har da irin ajiye wannan in gani.
Mm.
Ya ajiye dan zai ɗauki biredi shine sai da ya ajiye shayin a gaba na haka.
Mm.
Sosai dai ya sha madara sosai dan in gani ni kuma sai na ɗauke kai.
Mm.
Da ya fita na ɗauka na sha.
Mm.
To wajen misalin 12 ita wannan ƙawata sai ta dawo kuma ta turo da abinci can gidan iyayenta, suka kuma turo na ma da abinci.
Mm. Mm.
Aka kama dan gaskiya ma ya ma zan yi da wannan abinci gaba ɗaya. To shine dai kawai da ta zo muka tafi. Ta kuma kai ni can gidan iyayenta.
Mm. Mm.
Nan ma dai suka dan min nasiha dai da wannan cewar in je. To a nan dai aka zo na dai aka dan yi tunani dai haka dai da tattaunawa da iyayen nata.
Mm.
Eh, suka cewa ba ni da wasu wani da zan je gurin su kuma ya karɓi uzuri na.
Mm.
Eh, nake cewa akwai, ina tunanin mutum ɗaya, ina tunanin in naje gun shi ba matsala.
To.
Ya kuke da shi? Na faɗi yanda muke da shi.
Mm.
To ba matsala, kawai ki tafi gurin sa, kar ki kuskure ki je wani guri.
To.
Dan a lokacin ne ni in haru Jos ne.
Jos, me zaki a can kina da ƴan uwa?
Eh. Ai akwai ƙanin babanmu a can.
Eh, da tafiya ki.
Eh, sai ya ce kar in je na.
Mm.
In tsaya a iyana. Suka ta min dai addu'a, kin san kuma addu'ar wani in ka san ta wani baka san ta wani ba.
Mm, manya. Mm.
To shine sai na ce na gode, sai na zo. Ina zuwa na je na same shi.
Mm.
Yana nan.
Shi ma kika sanar da shi?
Eh, muka gaisa na sanar da shi na ban sanar da shi ba.
Daga wannan lokacin zuwa na lokacin duk ba a kira waya ki ba biki caji ba tun daga wuta? A ji a ina kike ko yaya?
Ba wanda ya neme ni.
Ba a neme ki ba.
Mm.
Har mijin naki.
Eh, shi ya zo gidanmu aka ce ba na nan.
Eh.
To ashe wannan zuwa da ya gidanmu ita mamanmu ta ranta yayi daɗi saboda ta san na fice.
Eh.
Kin ga wannan ya tabbatar da cewa ban aikata ba fa. Da na aikata haka zan yi shiru fa a cikin gidan nan.
Eh. Eh.
To ta ji daɗin wannan fita ne shi sa ma bata damu ba.
Eh.
Kuma ta san duk inda nake da yarda Allah dai.
Ba za ki shiga hannu mara kyau ba.
Eh, ba zan yi eh, kuma tun da dai da addu'a iyaye dai tana tafa dai duk inda ka shiga Allah zai kare ka.
Mm.
To shine nan sai na je muka gaisa da shi. Yana ɗan tsokana ta dai haka muka ɗan wannan da yake ba uba ba ne kaka ne.
Mm. Mm.
To shine nake gaya masa dai, ban gaya masa a lokacin ba, amma dai na yi sallah na ci abinci ne waye, sai yake cewa ke ki tashi man ki tafi gida kar dare iyi ko so yake mijinki ya daure ni.
Mm.
Ya ce eh na riƙe mishi mata.
Eh, irin wasan nan.
Ya nake cewa aha ba dai. To a nan zan kwana sai ka gaji da ni. Ice yau zan gaji da ke i zaman ki ga ɗaki na in kuma an ƙara shi kenan kin ga a miji mace mai auren miji biyu.
Eh. To. Mm. To.
Wasa dai da dariya.
Irin dai wasa, eh.
Eh, to she na zauna. Da magariba tana yi sai ya kira ni ya ce in zo. Da na je ɗakin shi muka gaisa yake cewa da ni gaskiya ban yadda ba akwai abin da yake tafe da ke, tunda nake da ke baki taɓa zuwa kin ce kin zo kin kwana ba, sai dai ki zo ki wuni ki tafi.
Mm. Ki wuni ki gaishe su ki tafi.
Eh, faɗa min me yake tafe da ke. Nan na kwashe komai na faɗa mishi ke har ta da zuwan da nake yi na zo nan area ki da na je na gaya masa na ce ga abin da ya faru da ni gashi gayi.
Mm.
Ai wannan faransa ya ɓace ci wani irin shashanci ne mutum ai ba a sa abin da ba a sa shi ba ma yanzu sai iyi.
Mm.
Ba a sa shi tashin hankali ba yanzu sai shiga baki kowa ya juya miki baya. Kin fita kuma kina ta wannan kin rasa inda zaki raba ki ji daɗi.
Kina ga
Eh, to me wannan? Ai maraici ba hauka ba ne ba. Da an ga baka da uwa baka da uba kuma shikenan baka da wanda zai tsaya maka. To eh, mu zuba ni da su ice in nemi gurin zauna kwana 2 zai yi bincike ya gano shin ina da gaskiya ko kwale domin idan da tabbatarwa ka shiga faɗa izo a jini ce ba ni da gaskiya.
Tsayin daka.
Ina daga nan za aka bincike gano eh tabbas ina da gaskiya a duk abin da na faɗa kuma su ma da halin nasu. To kawai shikenan sai yake cewa to in zauna nan fa a lokacin da ya dawo yake gaya mini to ransa na ya ɓaci sosai. Yake cewa to amma in tashi in shi kawo na zai kai ni gida.
To.
Sai na ce tab ai ko ba zan tafi ba ina nan in na je gida za a dake ni. Yace ba wanda zai dake ki ko hararen ki aka yi ki dawo min nan.
To.
Ki je zan ji da su. To ashe lokacin nan ya kira wudu yake ta faɗi akwai ɗan uwan nayi sun haɗu ne a banki ko a ina ne haka dai numban bai yiwu daidai ba ya ba da numban ya ce lalle lalle a ba su a ba su. Nan kuma na je gida. To ina zuwa gida nan ma muka je aka samu ɗaya ƴan uwan na aka gaya musu ɗayan ice ai shi da ya sani ma tun a nan sai ya kashe auren. Ba zai yiwu ba zama da mara addini ba. To shine sai na aka muka kuma aka aje ni a can gida. To a nan ɗin ita ma gaskiya muryata ta yabe ni sosai kuma shi ma ya ji daɗi baban namu. Baban nawa da ya kani ya ji daɗi. Sai yake cewa to amma dai an ce hira annabi da Allah da annabi a yi tsaya a yi tsakani ga Allah a dubi idan maraici. Kar a gabata da wanda zai taimaka mata a tsaya a ci zalunci a ci zalunta saboda ita shi yana da uwa da uba ita kuma babu kuɗi.
Eh, a zo a
Kin san wani abin tsinin idan iyaye yana sa a danna gaskiya. Ya ce to gaskiya hi wani ya ce ba zai yadda ba, Alhaji ya ce ba zai yadda ba. Duk abin da aka yi wallahi ba zai yadda ba. To a lokacin ma kafin i kawo ni eh nake ga mace suna da baki fa za su fi ni baki. Sai yake cewa to su fi ni mu zuba mu gani sun isa su ga za su ga wa dan siyasa wannan ne mu je. Daga nan dai na ga kamar ban yadda ba.
Ɗan siyasa ne ke.
Eh, ɗan siyasa ne sosai. To shi ne sai ya fara irin wannan ɗin nan. Kin san dai kamar ku yan jarida akwai wannan da in za a kawo muku tana za ku datse tana. Ya fara min bin diddigi dai haka kamar inda zan wannan. Yace to daga ƙarshe kin gani a nan babu ta yanda za a yi su sun isa ya ce ni kaɗai in sun kai 30 sai na ja da Eh, Mun here gwada min na gani irin ja'in jadda za su yi.
An gwadawa kuka kenan a lokacin.
In sun bulo mai ta nan ga ta inda zai datse in sun fito san eh zai datse ta nan.
Tukunna kika aminta.
Kawai na yarda. Na ce na yarda.
To.
To na bi shi maka tafi. To ina zuwa gida ban samu wata matsala ba.
To.
Aka karɓe ni sosai. Na ita ma ta dinga ma Allah ya sa ma bakin wahalar kenan ma. Auren i mutu daga haka ita ta gaji. Ita da mutum da ta ji an ce ma na je gurin wannan mutum gaskiya ranta ya ɓaci. Ita ƴaƴanta bata saba musu da zuwa wannan guri ba. Ita gaskiya ba za a rusa mata tarbiyyar yarinya ba. Tun a nan ma ranta ya ɓaci. Kawai dai bai fito fili ba ne sai yanzu. To shine fa daga ƙarshe dai in takaita miki aka zo aka haɗu da nan danginsu da dangin mu kawai to shi saboda ya san halin ya aka zo na aka yi ja'in jan nan su ne a ƙasa ya ce kawai ya rubuta takarda ya bani.
To.
Allah haɗa kowa da rawansa.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
Shi ne ya rubuta takardar ya baki?
Eh to bai rubuta ba lokacin ya ce in ya je gida zai aiko. Da magariba ya aiko da takarda.
Ya ce ya sake ki.
Ya sake ni. Aka kawo.
Saki nawa ya miki?
Saki ɗaya.
Kaddara ko ganganci.
To amma ya batun kome?
Haba. Aiko me babu shi.
To.
Dan gaskiya in Allah iya yarda bana fatan in koma.
Wancan tsohon mijin kuma fa?
Shi ma haka. Bana fatan na koma.
Na'am.
Saboda kin ga na gaya miki yaya aure. Kuma ko yanzu da na fito ya yi min magana cewa zai iya maida ni in zan wannan to ya kai kuɗin aure. Na ce ai da wata sai ki zai iya ban mata komai. Ya aure ni.
Na ita wancan wanda ya kai?
Eh, eh, sai na ce a'a ni na haƙura saboda ko ni aka haka fa baran ji daɗi ba.
Ta biyu zai ƙara kenan? To ke me yasa kika itin da yana son ki ya gyara kuskuren sa musamman na farkon?
Gaskiya a'a.
Kina dalili?
Na haƙura.
Me dalilin ki?
Dalili na gashi ya riga ya yi wannan kuma shi fa yaro ne fa ya zai mata bin ma dan ya tunkaro wa kanshi ne.
To amma gashi ai duk da kin kidan zai ƙara aure ba kya ganin cewa gara ki haƙuri tunda kina da ƴa?
To kuma wancan kuma fa in ya aure ni ba zai aure ta ba.
To ke dan ka ayo da ruwan can.
Gaskiya ba zai ba ko ni aka haka ba zan ji daɗi ba.
In ya ce zai ƙari ta uku.
A'a ni ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba?
Lodin yayi yawa ai ba zai ba. Dole zai shiga hakkin wasu ne. Yaro ne na ga miki ya biyun ma dai kawai dai dan dai yana ga yana da kuɗin zai yi ne. Ba dan haka ba yaushe ya isa yi. Bai isa ba gaskiya.
Yanzu ke kin tashi aure ko kuma sai a hankali dai kina nan kina lalube?
In Allah ya kawo zan yi.
Eh, babu wanda suke zuwa a can wannan ɗin naku?
Akwai. Akwai.
Har yanzu ki wanda ya miki ba?
To ai kin san abu ne in zaka yin to dole dai da tsoro dai zai shiga cikin lamura.
Yanzu dai tsoro ne yake dame.
Eh, amma da Allah ina abin da ma isa na wannan, ina neman addu'ar masu sauraro.
To.
Dan Allah dan Annabi, yaro da babba, ga duk wanda ya ji, dan girman Allah dan girman Annabi ya mun addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zaba mun miji na gari.
To.
Allah ya zaba mun miji na gari.
Mijin maraini kike so ke ma?
Eh, miji mareniya mana. Ba ni kaɗai ba ma da masu sauraro, duk wata budurwa ko bazawara, to Allah ya mata canjin alkhairi.
Eh. Eh.
Allah ya sa in tayi tayi kenan.
Eh.
Kuma a nan maganar da zan daɗa, wannan shawarar da zan ba mu ga kamar iyayen miji, dan Allah mu daina takurawa 'ya'yanmu. Ma'ana ɗanka ya ji ya ɗauko ɗa, ya ɗauko yarinya ya ce yana son ta, bai kamata a ce kuma ke wannan yarinya ita za ta zama miki abokiyar gaba ba. Ko ba gaskiya ba? Sannan kuma ga mu mata ko maza ko mata, duk wanda ya aure don wani abu, to wallahi ko da soyayya auren ba zai ci gaba ba. Saboda an yi shi ta san zuciya. In ke kika gan shi dan wani abu nasa ko kuɗi ko waye kika aure shi, to wallahi ba za ki ci kuɗin a kwanciyar hankali ba.
To yanzu misali kamar a cikin wannan labari da kika ba da, a wani guri ne ke ganin kin yi da na sani, ko kuma irin kin ji kin aikata wani laifi wanda ke ma kin saba?
Eh. Gaskiya a gurin da nake ganda na sani, gurin da iyayena suka ce gaskiya ba zan aure shi ba. Ni kuma gaskiya na ji ba zan iya kaucewa ba sai na aure shi.
To amma in biki manta ba, akwai batu da na ce miki ya aka kika gane cewa a farkon zuwansa da yake asiri ya miki. Ya aka kika gane wannan? Ya gaya miki ya ce?
Eh, ya faɗa mini.
To baki gaya ma masu sauraro ba, shi yasa na dawo da ke baya.
Akwai lokacin da abin da yasa ya faɗa mini, akwai wani ɗin shi ya tashi zai je wani wuri Kaduna haka zai kai kaya.
To. To.
To sai yake tunanin ina zai je zai wannan, ina zai je zai kai. To a gaskiya sai malamin nahi ije sai ya mai irin istihara kita ko waye dai su suka sani, sai ki ce miki Kaduna ya tafi. To kuma shi lokacin ya fi son nan cikin gari Kano.
Eh. Eh, ya kawo.
Sai ya ce amma ya yarda da maganar ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, ya yarda da wannan malami nashi.
Magana da aka ce
Ina ce me yasa ka faɗa ka? Yace ko auren mu da kika gani aka dinga yi min tsaye-tsayen nan, iyayenki suna neman sokewa. Wallahi da naje na kai sunanki da komai da komai naku, ya ce in dai kaga ba auren nan ba dai an mutu mutuwa akai. Ko kai ka mutu ko ita.
Eh. To dai gaya miki a lokacin me kika ji?
Gaskiya raina ya ɓaci. Na cewa ta kan damun haba tun da ya faɗa min ban mishi magana ba tsabar baƙin ciki, kuma sai na mazi ne wa abin bai dame ni ba.
To.
Amma shi ma ga abin ya dame ni sakamakon me zuciya ta raina ya ɗan ɓaci kaɗan. Saboda ya ga na ɗan canza mishi yanayi. To gaskiya wannan magana ta ɓata min rai, na dane tunani na cewa ta kan daman dai komai ya faru ba da shina na ba, shi isa ni bana iya ƙetare magana iyayena, amma a wannan lokaci sun yi su ganar da ni na ƙin gane.
Saboda ya riga ya rufe ki.
Eh, ya riga ya rufe ni, kuma sannan haka nake zaune a cikin gidan nan.
Ana ganin cewa kamar matan ne yanzu sukan yi wa wasu ɗaukacin mazan asiri in sun gan suna so.
Eh.
Kina nufin ki nuna mana cewa mazan ma suna ƙoƙarin yi?
Abba fere tangahi na yi za na ce su ma wasu mazan sun fara afka sun shiga layi. Saboda haka gaskiya yanzu mata ma ina ai ba zai ma ki je ki ci zaki kan ake kawai, kowanne ma yana yi, tunda ni ga ido na ya gane mun namiji da bin malami.
Kina nufin ki ce kan kankan ake yanzu? To amma yanzu misali wace shawara yake ba mazan masu irin waɗannan ɗabi'a?
Ko kuwa? Eh. Gaskiya shawarar da zan ba su, su dubi girman Allah, su dubi girman Annabi, su bari. Saboda mu amana ne a gare su, kuma su ma amana ne a gare mu. Saboda haka dan girman Allah, an kaga yarinya kana son ta tayi maka, to ka so ta dan Allah. In ma tana da wani abu, in ma ba ta da shi, kawai ka so ta dan Allah. To za ka samu kwanciyar hankali a wannan zaman aure. To haka kazalika ke ma ya mace, idan kin ga ye miki, ki so shi, ba ruwanki da yana da kuɗi talaka ne shi, ki so shi ki riƙe shi a duk yanda Allah ya ajiye ku, inda rabon za ku yi arziki sai ki ga kun yi. Kamar misali mijin na wani ba ai shi ma ba shi da kuɗi a lokacin nan, aka dinga ma ya za a yi, ya zai da ni na fi ƙarfin shi, wa mutuwa idan to kuma kin ga yanzu ya zama wani shi ma, tunda yanzu a yanda yake ƙaramin nan yana da yara a ƙarƙashin sa suke ci suke sha a wannan sana'a tashi. Ko ya ɗaukaka gaskiya.
Ya ɗaukaka. Masu sauraron mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci. Baby Nice ke cewa gare ku abokanan aiki.